لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa laqad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji maganan nan da waɗannan da suke cewa inna Allah faqirun wa Allah subhanahu wata'ala mai nema ne a gare su, wa nahnu aghniya, mu kuma mawadata ne. Subhanallah. Allah dan ya ce musu wai man zallazi yaqridu Allah qardan hasana, Allah ya ce waye zai ba Allah bashi, to sai suka ɗauka magana ce irin tasu ta mutane, wai Allah yana da buƙata a gare su, wayan su kuma mawadata ne. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, sai mun rubuta abin da suke faɗa, wa qatluhum al-anbiya, da kuma kashe anbiya illahi, annabawan Allah da suke yi, bi ghairi haqqin, ba tare da gaskiya ba. Wa naqulu dhuqu azabal hariq, Allah ya ce a lahira ranar alkiyama sai mu ce musu ku ɗanɗana azabar ƙonuwa, wato ƙonuwa a wutar jahannama, khalidina fiha abada, Allah zai tabbatar da su a cikinsa ba tare da fita ba. Zalika bima qaddamat aydikum, wannan shine sakamakon abin da hannayenku suka gabatar muku da shi. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah ya tabbatar wa da bayansa shi kan ba mai zaluntar bawa ba ne. Allah baya zaluntar bayinsa, sai dai bawa ya zalunci kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abin da ka zo da shi a lahira fala talumanna illa nafsak, kada ku zarge mu, to ku zargi kawunan ku, dukkan abin da kuka zo da shi shi za ku gani. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina, waɗannan da suke cewa hakika Allah ya mana alƙawari Allah nu'mina li rasulin, kada mu yi imani da wani manzo wanda Allah ya aiko mana da shi, ya aiko su da su yi musulunci, Allah ya aiko musu da manzon nan ya kiransu, ya aiko musu da attaura. Allah ya ce wa kada ku gazgata wannan da yake cewa innahu rasulun min Allah hatta ya'tina bi sadaqatin yataqarrabu biha ila Allah, har sai ya zo musu da wata sadaka, ita ce qurban din da suke gani, sai ya zo musu da wata sadaka wacce take kusantar da su zuwa ga Allah. Allah ya ce wa natanazzal narun minas sama'i fatahriquha, Allah sai kuma ya sauko da wai wuta daga sama ta kona wannan sadaka, su sannan za su yi imani da Allah. Allah ya ce qul lahum ya rasulillah antum kazibuna fi qulubi fi qawlikum, ku maƙaryata ne a cikin dukkan maganganun da kuke yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce qad jaa aba'ukum rusulun min qabli bil mu'jizat, wasu daga cikin manzanni sun zo wa iyayenku da mu'ujizoji da dama da dalilai da dama akan gaskiyarsu. Wa billazi qultum min al-ittiyani bil qurban, wannan abin da kuke cewa ba za ku yadda ba sai wani manzo ya zo muku da wata sadaka daga sama ya ajiye, sannan wuta ta faɗo daga saman ta zo ta ƙone wutan, wutar ta cinye ta. Falima qatala aba'ukum ha'ula'il anbiya, mutanen da kuka kashe kuma na daga annabawa, me yasa iyayenku suka kashe su? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya a cikin da'awar da kuke yi, duka irin wannan maganganu da kuke yi kuna wa Allah ƙarya a cikin sunnar Allah subhanahu wata'ala, babu wannan da za ku ce lalle ba za ku yarda da wani annabi ba sai an zo muku da wata sadaka, sannan an turo wuta daga sama kuma ta ƙona wannan sadaka. Wannan wace irin magana ce? Shi dai Allah subhanahu wata'ala haka ya ce ku ba su bashi ya lullunka muku, wato ma'ana ku yi sadaka, ku yi ciyarwa ga abin da aka umarce ku da shi na, amma kun canza kalmomin Allah. A ko ina Yahudawa kullum maganar da Allah subhanahu wata'ala yake kenan, suna cancanza kalmar Allah, suna jujjuya ta saboda me? Suna ƙarya, suna munafunci, ba sa son gaskiya ga inda take sai su juya su ce ba haka take ba. Duk mun ta karantawa a cikin ayoyi da dama, duk al'adar su ce ba Yahudan mutum ga gaskiya sai Ƙita ya juya mata baya, har bayan sun san manzo gaskiyar ne kuma suka ƙi al'amuransu. Da kuma kullum Allah yana tabbatar musu da cewa jahannama nan tana nan tana tanadi, an tanade ta saboda su za su shige ta. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Fa in kazzabuka, Allah ya ce fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa sun ƙaryata manzannin da suka zo kafin a turo ka. Kuzziba rusulun min qablika, manzannin nan su ma an ƙaryata su. Ja'u bil bayyinati, sun zo da bayanai da zantuttuka mabayyana daga Allah subhanahu wata'ala, wazzubur wal kitabil munir, sun zo da littafin zabura da littafi kuma wanda yake mai haskakawa. Bayan zabura, attaura da injila duka sun zo da su. To an ƙaryata su akan haka. Ka zo da alƙur'ani, kai ma sun ƙaryata ka. To ba kai kaɗai suka fara yi wa wannan ba, sun ƙaryata manzanni da Allah ya aiko kafin ka. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai za ta ɗanɗana mutuwa. Babu wata rai da aka halicce ta da ba za ta mutu ba. Duk waccan ƙaryatawa da suke, idan kun zauna ba ku fita yaƙi ba, in kun zauna da ba ku fita guri kaza ba, da kun yarda da maganar mu kun bi umarnin mu, ai da ba ku mutu ba. To Allah ya ci gaba da tabbatar musu, ya ce dukkan rai za ta ɗanɗana mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, Allah subhanahu wata'ala ya ce da mutuwan ne za a bujiro muku da ayyukanku dukka wanda kuka yi, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Faman zuhziha anin nari, wanda Allah ya kiyaye shi ya kuɓutar da shi bai sa shi a wuta ba, wa udkhila aljannata, aka sanya shi a cikin aljanna, faqad faza. Allah ya ce ya samu wani babban rabo. Allah ya ce ya samu babban rabo a ranar alkiyama. Wamal hayatud dunya, Allah ya ce ita rayuwar duniyar nan ba komai bace illa mata'ul ghurur, sai wani jin daɗi ne wanda yake halakar da mutum. Rayuwar duniya ba komai bace a gurin mumini illa mai jin daɗi ne wanda yake halakarwa. Allah ya ce kuma fala taghurrannakumul hayatud dunya, ko kada rayuwar duniya ta batar da ku ta halaka ku, wala yaghurrannakum Allahi al-gharur. Kada Allah ya bari wannan halaka ta kuma ta halaka ku ta dilmiyar da ku. Allah ka sa mu dace. Aljanna ita ce kyakkyawan sakamako da Allah ya tanada ga wanda suka imani da Allah. Bayan ka yi ƙaramin laifi kana ci gaba da shi, ka yi istighfari ga Allah kuma kai tuba tawbatan nasuha, ka dawo kan al'amarin gaskiya. To wanda duk Allah ya kuɓutar da shi ya kare shi daga wutar jahannama, Allah ya ce ya shigar da shi aljanna, to ya samu wani babban rabo. Wamal hayatud dunya, duka abin da Allah subhanahu wataala ya kawo a duniya na muke ganin shi na jin daɗi ba wani abu ba ne, shi jin daɗi ne mai halakarwa. Idan muka san kankance muka ji daɗin duniya, wannan karatun ba da aka zo yanzu ba za a zo ba, domin azumi ake yi, mutane da yawa bacci bai ishe su ba, amma saboda me? Ana son a samu falalar Allah, a samu ladan, aka yi haƙuri aka tashi aka zo. Sallar dare da ake baccin yana damun mutane suka ƙi, suka tashi. Domin mai wannan kwanaki 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗaura ɗamara, a ɗaura ɗamara a cikin kwanaki 10 nan. Ka ƙi jin daɗi, ka ƙi kanka, ka so lahirarka. Lahirarka yadda za ka so ta shine ka dage da ibadar Allah, ka kusanci Allah. Iyalan manzo sallallahu alaihi wasallam ba sa bacci,